Gwamnatin Buhari tana bin talakawa da kayan abinci har gidajensu, in ji Minista Sheikh Isa Ali Pantami. Ku biyo mu don jin yace ministan ya ce suna bin hanyoyi su gane mutum talaka ne domin kai masa kayan abinci har gidansa.
Muryan Arewa Hausa TV, danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don samun bidiyon mu a koda yaushe. Mun gode.
Ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami ya bayyana cewa gwamnatin Buhari tana bin talakawa da kayan abinci har gidajensu. Ministan ya bayyana hakan ne cikin wani bidiyo na tattaunawa da suke da wata baturiya. Malam ya ce wannan gwamnati ta ware kuɗaɗe masu ɗimbin yawa don tallafawa talakawa a wannan yanayi da ake ciki na zaman gida. Ɗaya daga cikin hanyoyin da aka bi don raba tallafin shine amfani da rijistar layin waya don gane talaucin da mutane suke ciki. Yanzu haka duk sati gwamnatin tana raba wa 'yan ƙasa kayan abinci kai tsaye zuwa gidajensu don rage musu raɗaɗin zaman gidan da ake ciki. Muna gane talakawan da ta hanyar saka katin waya da suke yi, wasu suna saka katin ƙasa da $1 a wata ko $2 a kowane wata. Wannan labari mun samo shi ne daga shafin jaridar Lariya. Muna roƙo idan wannan shine karanku na farko da ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora abubuwa masu amfani za su iso gare ku. Mun gode.